Wanda na daɗe gaskiya dai a duniyar musulunci ban ga an kwana biyu ko a social media ban ga gaskiya rasuwan da ta taɓa al'ummar musulmai kamar rasuwan wannan bawan Allah ba. Saboda mutum ne wanda lokacin da yake raye ya zauna da kowa lafiya, sannan kuma ya taimaki mutane da duk daman da Allah Ubangiji ya bashi. So saboda haka muna addu'a, mutuwa ne dai in lokaci yayi, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Mutuwa ne dai duk wanda lokacin shi yayi, Allah ba zai rage mar ba kuma ba zai ƙara masa ba. So addu'an da muke, Allah Ubangiji ya sa, Allah Ubangiji ya gafarta mishi kuma Allah ya yafe mishi kurakuran shi. Mu kuma in namu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Sannan kuma muna muku addu'a, Allah Ubangiji ya ba ku ikon jure wannan rashi, don ba ƙaramin abu ba ne. Mutumin da ka tashi kana rayuwa da shi shekara da shekaru, yau a ce an wayi gari a ce ba shi. Amma a matsayin mu na musulmai, wannan abu ne dama wanda Allah ya tsara, dole wani zai riga tafiya, wani kuma zai riga tafiya. Ba za mu tafi lokaci ɗaya ba. To Malam Sadiq Pharmacy, Allah Ubangiji ya sa ya riga mu tafiya. Yanzu hakkin shi akan mu shine mu dinga ta mishi addu'a, muna kuma tunawa da shi a cikin sallolin mu dai muna mishi addu'a. So muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta malam, ko kuma Allah ya ba ku ikon jure wannan rashi da aka yi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ku mutum.
Masha Allah, ina ga tunda ba jimawa za mu ba, ko mai tunda ba jimawa za mu ba. A kusan dai wannan shine abin da ya kawo mu domin gabatar da wannan ta'aziyya. Kamar yadda na faɗa, shi babin ta'aziyya a buɗe yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je yayi wa ƴan uwansa ta'aziyya, sahabbai idan an musu rasuwa yakan je ya musu ta'aziyya, haka sauran musulmi gaba ɗaya duk inda aka yi wa annabi rasuwa yakan tashi, wataran ma ya ɗebi tawaga ya tafi domin gabatar da ta'aziyya. Saboda haka babi ne mai faɗi, ko bayan shekara ne ka ji labarin rasuwar wani ɗan uwa musulmi, kana iya zuwa kai masa ta'aziyya. Wani yana rera baiti yana cewa inni u'adhika la anni ala thiqatin min al-khuludi, sai ce walakin sunnatud din, sai ce famal mu'azza bi baqin ba'da mayyitihi walal mu'azzi walau asha ila hini. Yace inni u'adhika, ina maka ta'aziyya, la anni ala thiqatin min al-khuludi, ba dan nima ina da tabbacin zan dawwama a duniyan nan ba. Yace walakin sunnatud dini, sai dai ita abin nan ta'aziyya sunnatud dini, sunna ce ta addini. Yace famal mu'azza bi baqin ba'da mayyiti, shi wanda aka zo aka yi wa ta'aziyya shi ma fa ba dawwama zai yi bayan rasuwar wanda aka ɗauke masa ba. Yace walal mu'azzi, shi ma wanda ya zo ya ta'aziyyar ba zai dawwama ba, walau asha ila hinin, ko da sun rayu zuwa tsawon wani lokaci, dole dai za su bar duniya kuma za su koma ga Allah. Allah ya faɗa manzo Allah ya ce innaka mayyitun wa innakum wa innahum mayyituna, lalle kai zaka mutu kuma kowa ma zai mutu. Kuma Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa idan ajali ya zo ba a jinkirta, walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Saboda haka dukan mu kowa mai tafiya ne, kawai wanda ya riga tafiya bai fai gaggawa ba, wanda kuma ya saura bai tafi ba, ba kuma latti yayi ba. Wanda ya tafi lokacinsa ne ya ƙare, wanda ya saura lokacinsa ne bai yi ba. Amma ina mai tabbatar muku wallahi tallahi in rai ta ƙare to la yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khiruna, ba a jinkirtawa mutum ko daidai da sa'a, haka kuma ba a ainihin wato ƙara masa. Saboda haka Malam Sadiq lokacinsa ne yayi, duk dabarar da za a yi, duk hikimar da za a yi, wallahi ba zai wuce shekaran jiyan nan ba, sai ya tafi. To idan muka yarda da wannan sai mu haƙurtar da zuciyarmu, sai mu kwantar da hankalinmu, mu ta masa, dan shi kwanciyar da hankalin shi zai sa ka iya ma yi masa addu'a din. Dan in ka ɗaga hankali da yawa, wallahi ko addu'a ba za ka iya yi ba, ko ibadar ma gaba ɗaya sai ka ji ba za ka iya yin ta ba, saboda ka riga ka ɗaga hankalinka. Amma in ka kwantar da hankali ka nutsu, ka samu damar yi mar addu'a, ka samu damar yin ibada, kuma zuciyarka ta samu sanyi. Saboda me? Saboda ka yarda da hukuncin Allah. Yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da Allah ya raba shi da wani abu da yake so a rayuwarsa, Ko dai ya rasa idanunsa, ko ya rasa masoyinsa, ko ya rasa miji, ta rasa miji, ko ya rasa mata, ko ya rasa wani abu dai, to Allah zai gina masa wani katafaren gida aljanna idan yayi haƙuri. Za a sanya masa a goshin gidan, za a rubuta gidan haƙuri da juriya akan musiba. Wannan ga wanda yayi haƙuri in Allah ya jarrabe shi da ainihin wato a abun nan. Yasa Allah ya zargi masu raki lokacin da matsala ta same su, yace innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusalli. Haka ne ko? Lalle dan adam yana da matsala, in sharri ya same shi sai ta jaza'i. Jaza'i shine raki, kuka, maganganu marasa daɗi, tada hankali da sauransu. Allah ya ce baya son wannan. In kuma alheri ya same sai ka ji ya shiru, ba wanda ma zai san alherin ya same shi. Amma daga matsala ta same shi, kowa sai ya gane yana cikin matsala. To da Allah muna ƙara baku haƙuri. Mun sani inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da ɗaci ga wanda ya rasu. Kuma annabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an masa rasuwa jama'a. Ku duba dai mutum irin manzan Allah mai haƙuri, mutum irin manzan Allah mai juriya, mutum irin manzan Allah mai kau da kai. Amma lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, haka ya faɗa, yace innal ayna latadma'u, lalle dole ne a idanu su zubar da hawaye, wal qalbu la yahzunu, dole ne zuciya ta ji ba daɗi. Sai ce amma wala naqulu illa ma yurdir rabb, ba za mu furta baki mu faɗi wata magana ba in ba wacce Allah ya da ita ba. Yace wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzununa, kuma mu da kake gani game da rabuwa da kai ya kai Ibrahim, wallahi muna cikin takaici da bakin ciki. Dan haka takaici, zuciya dole ta ji ba daɗi. Idan aka yi wani katari, dole ki tuna mijinki. In aka yi wani juyi, dole ki tuna inda yana rahi zai mun kaza, inda yana nan shine kaza. Uwa in ta tuna, yanzu ku duba ni'imar da mahaifiyar Malam Sadiq take ciki. Ya gina mata gida, ya saya mata manyan kujeru, ya saka mata kafet, ya saya mata talabijin, ya yi mata duk hidimar da ɗa ya kamata ya uwar shi. Na rantse da Allah, duk juyin da mahaifiyar Malam Sadiq ta yi, ta tuna da shi wallahi. Saboda me? Saboda shi ne ya mata gata a lokacin da ta yi rayuwa har ta iso wannan matakin. Allah bai mata wannan gatan ba sai inda da Allah ya kawo shi. To ya za a yi ta manta da shi? Ya za a yi wani juyi bata tuna da shi ba? To haka kuma matansa, kun sha fama, kun sha ɗawainiya da shi, har Allah ya azurta shi, har ya kai ga matakin yana muku alkhairi iri-iri, wanda ku kaɗai kuka san alherin da ke tsakaninku da shi. To amma duk da haka babu yadda za mu sai haƙuri, kowa lokacinsa yake jira. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. Don haka mun isar da wannan ta'aziyya. Gashi Malam Haruna baban Cinedu, gashi Malam Adamu baban abin nan Adamu Ashaka. To akwai ɗaya daga cikin malaman mu, Malam Musa a Faqihul Umma, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman mu, kuma ba za mu tashi a nan ba sai ya mana koda kalma guda biyu aƙalla na bada haƙuri, wala Allah ma da ɗan jan hankali, duk da lokaci ya ja, game da abin da ya shafi takabar ku. A ya kamata malam ko tsokaci biyu, malam a yi haƙuri, ko da tsokaci biyu haka akan ɗan abin da ya shafi ko da takaba da za su shiga, ko in ce da suka shiga insha Allah. Bismillah, afwan ya shekara.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gaya wa iyalan wannan bawan Allah, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman faltasbiru wal tahtasibu. Wato dama duk abin da kaga Allah ya ɗauke, dama nashi ne. Malam Abubakar Sadiq bawan Allah ne, Allah ne ya halicce shi, ya turo shi wannan duniya, kuma ya ga dama ya ɗauke kayansa. Da haka wanda ya baka aron abu, ran da ya karɓi kayansa, kaga ba za ka zarge shi ba, dole ka yi godiya. Da haka inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta. Dama duk abin da ya bayar din nashi ne, Malam Abubakar Sadiq nashi ne. Sannan wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Duk wani abu da ka sani yana da ajali a wurin Allah, ajali sananne. To ranan da ajalin ya zo, kamar yadda Malam Albani ya ja, fala yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khirun, babu jinkiri, dole za a tafi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umarni da cewa ayi haƙuri, faltasbiru, faltasbir wal tahtasib. Ya kawo shi da sigan ifradi cewa faltasbir, kai haƙuri, wal tahtasib, ka nemi ladan Ubangiji. Ina gaya wa iyalan wannan bawan Allah da aminansa da mu da muke anguwa ɗaya duka, mu yi haƙuri kuma mu nemi ladan wannan abu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da irin wannan jarrabawa ya yi haƙuri, to zai samu lada mai yawa, lada mai gwaɓi. Wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Mu ma ko muna nan muna bin bayan su, muna roƙon Allah ya ba mu sa'ar tafiya. Malam ya yi umarni da ɗan tunatar da 'yan uwa akan abin da ya shafi takaba. To takaba ba wani abu ne sabo ba ko wani abu daban. Abin da ake cewa takaba shine barin ado a lokacin da mijinki ya rasu, gwargwadon lokacin da zaki gama idda. Idan mace mai ciki ne, iddanta ba in cikinta ya girma misali, da zaran ta haihu ta yiwu ma takabar ba za ta yi tsayi ba. Don da zaran ta haihu yanzu, da a ce akwai matarsa da za ta haihu yau, to shikenan ita ta gama, ko takabar ba za ta yi ba. Don haka abin da ake cewa takaba ba wani abu ne sabo ba, kawai ki daina ado ne a lokacin rasuwa. Amma za ki yi wanka, sai dai ba za ki wanka da sabulu mai kamshi ba, za ki shafa mai, ba za ki shafa mai mai kamshi ba, za ki saka kaya kowane irin kaya, amma ba za ki saka kaya na ado ba. Sannan ba wanda zai ce wai a ki ɗaure kafanki ki naɗe ba miƙewa, ko a miƙe kafa ba naɗewa, ko a shiga ɗaki ba fitowa, ko a ajiye wuƙa a ƙarƙashin fulo, ko duk waɗannan al'adu ne na jahiliya, musulunci bai yarda da su ba. Da haka kawai abin da ake buƙata shine ki daina ado, shine takaba, ba wani abu ba. Ko da kwalli ba za ki sa ba, ba za ki saka hoda ba, saboda hakan zai jawo wani abu da ba a buƙata. Don haka an baki dama ne ki ɗan wato ji a jikinki cewa lalle lalle, ko ki nuna wa duniya cewa lalle lalle kina cikin wani yanayi. Don haka a wannan lokaci kada ki yi wani abu da ya shafi zina. Idan kika yi haka kin yi takaba. Don haka ba wani magana a kawo miki buta daban, bokiti daban, wane ne, duk babu shi, babu shi. Komai duk abin da kike yi fa, za ki cire lufayan ki ki sha iska, za ki sa kayan shan iska a cikin ɗakin ki ko a cikin gidanki in babu wani wanda ba a so ya gani, ba wani abu. Don haka a yi haƙuri, kar a tsaya a dinga yin abu na jahiliya, kaga ana wahalar da mace tun rasuwa ta yi wata 4 da kwana 10, malam, kullum da lufaya, ba daman cire hijabi, duk zafin da ake, duk za ta yi kitso, za ta yi duk wannan abubuwan. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na ma na zo in na ji labari malam yana nan, na ce bari in zo in gaishe shi saboda ya jima baya nan. Ni ban ma ɗauka ya dawo ba, wallahi alazim. Ina ta tunanin malam masa voice ne ko ya zan yi, kawai sai ga na hangi malam a media a cikin gida can. Na ce to bari insha Allah ta'ala daga nan zan wuce gida, sai aka ce ya taho na. Da haka muna roƙon Allah ya yafe masa, Allah ya kyautata namu. Wannan wafa'i da su malam Albani suka yi wa malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda yake kallon media yayi ta kallo, Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jazakumullahu khairan shaykhana, jazakumullahu khairan. Sheikh, ya ƙoƙari ya hidima.
Ina ga insha Allah ta'ala kun dai ji bayani da Malam Musa Faqihi yayi. Dan haka duk wasu al'adu duka da Allah ajiye su, komai za ku yi na mu'amalar ku na yau da gobe, kawai caɓa ado da kwalliya ne ba a buƙata. Sai kuma abin da ya shafi wato sanya abu mai kamshi a jiki kamar turare ko man shafawa mai kamshi ko wani abu, shine kawai za a kawar cewa. Amma ko kaya kala 10 za ki canja, babu matsala. Wanka ko sau 10 za ki a wuni, ba matsala. Ba wani a kawo miki buta daban, bokiti daban, ba wani ki sa wuka a ƙarƙashin kaza. Duk wannan al'adun ku ajiye su, jahiliya ce, ba addini ba ne. Saboda haka ku yi takabar ku cikin sunna da tsarin musulunci. Wannan shine yasa na ce ya kamata ya ja hankalinmu a kai, dan jiya da muka zo ba mu samu muka yi magana a wannan ɓangaren ba. Muna addu'a Allah ya masa rahama. Na a za a iya sa turaren wuta ƙwarai da gaske saboda kore zafi da bashi haka, wannan ba laifi. A jiki ne dai ba za a shafa ba, ba za kuma a taɓa ado ba. Eh, to Allah ya gafarta malam. Za mu koma mu raka su Malam Baban Chinedu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.